A sauraro, za mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin irin halin da al'ummar ƙasar ta Benin suke ciki a daidai yau da safiyar yau, inda aka tashi aka waye gari da yunƙurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, inda dai sojoji ƙarƙashin jagorancin, wato inda dai sojoji ƙarƙashin, za ku ji inda sojoji ƙarƙashin jagorancin Lieutenant Colonel Pascal Tikiri suka dai bayyana akan cewa sun kifar da gwamnatin Patrice Talon. Haka kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda aka samu rarrabuwar kawuna tsakanin sojojin da suka kifar da gwamnatin Benin ɗin da kuma wasu sojoji wanda suka nuna akan cewa tabbas su fa suna nan akan bakansu akan turba ta demokaradiyya. Wanda dai za ku ji irin yadda aka jiyo harbe-harben bindiga a kusa da fadar shugaban ƙasa da ke a babban birnin ƙasar, wato Cotonou, bayan da dai sojoji suka sanar da kifar da gwamnatin ƙasar. Sai dai kuma kazalika dai muna ɗauke da wani rahoto irin yadda ministan wajen ƙasar Benin ya bayyana akan cewa alhalin da ake ciki da yanzu dai shugaban ƙasar na nan lafiya ƙalau, sannan kuma a halin da ake ciki dai dimokuraɗiyya ta samu nasarar karɓar iko a ƙasar ta Benin. To amma kuma masu sauraro, kafin dai mu ci gaba da kawo muku rahoton, muna dai da tambaya a gare ku, musamman ma akan kalaman da minista Alassane Sa'idu ya yi akan cewa Patrice Talon yana nan akan matsayinsa na shugaban ƙasa, ba su samu nasarar kifar da gwamnatinsa ba. Na farko, ta ya aka yi sojawan nan har suka samu nasarar fitowa gidan talabijin suka bayyana kan cewa sun kifar da gwamnatin Patrice Talon? Sannan kuma me yasa Patrice Talon ɗin bai fito kafafen sada zumunta ya yi bayani akan cewa ba a yi masa juyin mulki ba? Kuma kazalika me yasa bai fito ya bayyana akan cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya ba? Sannan me yasa bai fito ya tabbatar wa al'umma cewa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Benin ba su samu nasara ba, kamar yadda wasu kafafen sada zumunta suke ta wallafa rahoton? Har yanzu dai babu wata sanarwa kai tsaye daga fadar shugaban ƙasar Benin akan cewa juyin mulkin nan da aka yi ba samu nasara ba. Sannan kuma har yanzu dai shugaban ƙasar Benin Patrice Talon bai fito kafafen sada zumunta ya yi bidiyo ya gaya wa al'umma halin da ƙasar tashi ta Benin ke ciki ba, wanda hakan ne ya sa wasu da dama suke zargin cewa fa tabbas juyin mulkin nan fa an yi sa kuma da gaske an yi. Domin inda baba, me zai sa Najeriya ta tura jirage? Haka kuma me zai sa Najeriya ta tashi jiragen yaƙi zuwa ƙasar ta Benin tun da sanyin safiya, jim kaɗan bayan da sojoji suka sanar da cewa sun kifar da gwamnatin Patrice Talon? Masu sauraro, mun san dai wa'innan maganganun namu duk dai ayoyin tambaya ce. Muna so da kuma da ku ba mu amsa idan kun san amsoshinsu kafin mu ɗaura ga rahoton. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda hankalin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko ya gagarumin tashi jim kaɗan bayan jin sanarwar kifar da gwamnatin Patrice Talon. Irin yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin za ku da ta shirya tsab domin tura dakarun sojoji zuwa ƙasar ta Benin domin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro. Sai dai masu sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma masu sauraro, muna daidai ɗaya tambaya a gare ku: shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an tabbatar da juyin mulki a cikin ƙasar ta Benin, ko kuma a'a, ba kwa goyon baya, kun fi son dimokuraɗiyya ta ci gaba da jan ragamancinta a cikin ƙasar ta Benin? Wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai Patrice Talon hankalin sai gagarumin tashi sakamakon sanarwar da aka yi na kai tsaye kan cewa an yi yunƙurin kifar da gwamnatin nasa. Isa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su dalla-dalla a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma dan Allah masu sauraro, za mu so da kuma na sharing na wannan rahoto, sannan kuma na liking, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin da ya mutsun da ma gudanar rahotannin da kuma kawo muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, da mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ta dai tabbata da batun kifar da gwamnatin Patrice Talon, kamar yadda wasu sojoji suka bayyana a gidan talabijin na ƙasar ta Benin, inda suka bayyana akan cewa sun kifar da gwamnatin Patrice Talon, wanda dai wato Lieutenant Colonel Pascal Tikiri shine dai ya jagoranci kifar da gwamnatin. Kuma alhalin da ake ciki dai Lieutenant Colonel Pascal Tikiri shine dai wanda ya maye gurbin Patrice Talon a matsayinsa na sabon shugaban ƙasa na mulkin soji da aka gudanar da kifar da gwamnatin a ƙasar ta Benin ɗin. Kamar yadda muka sako muku faifayen bidiyon ɗazun, inda kuka ga wasu rukunin sojoji inda suka fito suka bayyana akan cewa sun samu nasarar kifar da gwamnatin ƙasar, tare kuma da rusa gwamnatin da kuma rusa duk wasu jam'iyyu da kuma rusa kundin tsarin ƙasar, bayan da wannan jagorancin ta tabbatar da cewa wato Lieutenant Colonel Pascal Tikiri shine dai ya rushe gwamnatin Patrice Talon. Sai dai kuma an samu rarrabuwar kawuna tsakanin sojojin da suka yi juyin mulkin da kuma wasu sojoji a cikin ƙasar ta Benin.
Inda dai aka samu musayar wuta a kusa da fadar shugaban ƙasa sakamakon irin yadda wasu sojojin sun ƙi amincewa da juyin mulkin, wanda nan ne dai aka samu musayar wuta, inda aka samu wani saƙo daga ofishin jakadancin Faransa a Benin, inda ya bayyana cewa an yi harbe-harbe a kusa da gidan shugaban ƙasa Patrice Talon da ke Cotonou a birnin, yayin da sojoji ke ikirarin juyin mulki. Inda dai tsakanin wato sojojin da suka kifar da gwamnati, an samu kuma kusan rabin sojojin ƙasar dai sun nuna kan cewa kamar suna goyon bayan dimokuraɗiyya ne, wanda hakan ta jawo wannan matsala. A taƙaice dai, kamar dai rahotanni da muke samu waɗanda suka fito kai tsaye daga can ƙasar ta Benin, an bayyana akan cewa sojojin da suka kifar da gwamnatin ƙasar ta Benin sun dai samu iya iko ne da ƙwace iko da gidan talabijin na ƙasar, wanda hakan ne ya ba su damar sanarwa akan cewa sun ƙwace ragamancin shugabancin ƙasar, kamar da yadda muka kawo muku rahotanni a baya. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma ne dai a cikin ƙasar ta Benin, ƙauyuka da birane, suke ci gaba da gudanar da murna akan kifar da gwamnatin Patrice Talon da aka yi. Da dubbannin matasa ne suka fito kan tituna suna jin daɗi da kuma ƙara nuna jinjina wato da wannan Kanal Pascal Tikiri, wanda shine da ya jagoranci kifar da gwamnatin Patrice Talon ɗin. Sai dai kuma duk da wannan ikirari na juyin mulki da aka yi a cikin ƙasar, an dai tabbatar da cewa shugaban ƙasar wato Patrice Talon da yana nan cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma dai an bayyana akan cewa sojojin dai sun samu tseko, wato juyin mulkin bai tafi musu yadda suke so ba. Sai dai kuma har yanzu dai ba mu samu wata sanarwa kai tsaye daga fadar shugaban ƙasar Benin da take tabbatar da cewa wannan juyin mulkin ƙarya ba ne. Sai dai kawai iya maganan da ministan harkokin cikin wajen ƙasar ya fito ya bayyana yayin da aka tattauna da shi, inda wasu ke ganin cewa dama tun asali baya cikin ƙasar, shi yasa dai wannan sanarwar. Ta yaya za a ce cewa mutane har su iya zuwa gidan talabijin su sanar da cewa sun ƙwace iko a ƙasar, kuma sannan a fito a ce cewa ba su ƙwace iko ba? Har yanzu dai shugaban ƙasa ko kuma fadar shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin ba su fito sun ce ufan ba tun bayan ɓullar bidiyo da safe, inda sojoji suka bayyana akan cewa sun samu nasarar kifar da gwamnatin Patrice Talon, wanda sun watan da suka yi wannan sanarwar har yanzu ba ƙara jin wata sanarwa daga gare su ba. Sannan haka zalika a hukumance ba ƙara jin wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ba. Amma dai tabbas mun samu rahotanni daga can ƙasar Benin akan cewa al'umma sun fara gudanar da murna, yayin da kuma yanzu haka dai wasu sojoji suka fara karɓan iko da ƙasar, wanda kuma suna ganin cewa kamar wannan sojojin suna gudanar da iko ne kamar suna goyon bayan Patrice Talon. Amma dai kuma har yanzu dai maganan juyin mulkin ne da ke ci gaba da ƙara wakana, duk da dai ministan cikin gida ya fito ya bayyana akan cewa an dai samu tseko a yunkurin kifar da gwamnatin da aka yi, kamar yadda ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Benin ya bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar domin sanar da cewa yunkurin juyin mulkin da wasu sojoji suka yi bai yi nasara ba, kuma kazalika dimokuraɗiyya ta samu nasarar ƙwace ƙasar. Wani rukunin sojojin ƙasar ƙarƙashin Laftanar Kanal Pascal Tikiri, inda suka sanar da hamɓarar da shugaba Patrice Talon tare da dakatar da tsarin mulki a kafar talabijin ɗin ƙasar. Wato inda dai ministan ya bayyana akan cewa a halin da ake ciki dai yanzu dai ƙasar ta koma kan dimokuraɗiyya, kamar yadda wato minista Alaseni Sa'idu ya fito a kafar talabijin ya bayyana. Ganin wannan lamari dai ya sa rundunar sojan Benin, kamar yadda suka sha rantsuwa, suka ci gaba da marawa ƙasar su baya. Matakin da suka ɗauka ya ba su damar shawo kan lamarin kuma suka daƙile yunkurin juyin mulkin, wato kamar yadda minista Alaseni Sa'idu ya dai fito a gidan kafafen yada labarai, kamar yadda ya bayyana akan cewa tabbas yunkurin juyin mulkin da aka yi sun samu tseko. A taƙaice dai ƙasa yanzu ta koma hannun dimokuraɗiyya. Sai dai kuma har yanzu dai babu wata sanarwa kai tsaye daga fadar ɗin, babu wata sanarwa kai tsaye daga fadar shugaban ƙasar Benin akan gasgata maganan da wato ministan wajen ƙasar na Benin Alaseni Sa'idu ya bayyana, inda mutane da dama ke ganin cewa kawai ai kamar kalaman da ministan ya yi kalamai ne wanda shi ma baya cikin ƙasar, hakan ne dai ya ba shi dama. Domin ta za a ce cewa sojoji su bayyana a gidan talabijin na ƙasar su sanar da cewa sun samu iko da kuma nasarar kifar da gwamnati, kuma sannan a yanzu kuma a zo a ce maganar ba haka ba ne? Amma masu sauraro, kafin dai mu ɗora ga rahotanninmu, shin masu sauraro kuna goyon bayan juyin mulkin da aka gudanar a cikin ƙasar ta Benin, ko kuma a'a, kwata-kwata ba kwa goyon bayan wannan juyin mulki da sojoji suka ambata akan cewa sun samu nasarar kifar da gwamnatin? Sai dai kuma a halin da ake ciki dai dubbannin al'umma ne dai suke da burin ganin cewa tabbas Allah ya sa wannan juyin mulkin ya tabbata, duba da irin yadda Ƙasar ta Benin take ci gaba da ƙara ƙulla alaƙa na kud da kud da ƙasar ta Faransa. Sai kuma tuni dai hankalin shugaban ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron, ya gagarumin matuƙar tashi akan wannan sanarwar da sojoji suka fito suka yi akan cewa sun samu nasarar daƙile, sun samu nasarar kifar da gwamnatin Patrice Talon a cikin ƙasar, wanda tabbas Emmanuel Macron ya tabbatar da cewa ƙarshen sa zai iya zuwa a yankin Afirka ma baki ɗaya, sakamakon Benin ita ce kusan dai za a ce kaf nahiyar Afirka ta Yamma babu ƙasar da Faransa take cin karnukanta babu babbaka sama da ƙasar ta Benin, domin a sojawan da aka kora daga can ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yanzu haka dai suna nan a jibge ne a cikin ƙasar ta Benin, wanda hakan ne ya sa dole hankalin ƙasar ta Faransa zai gagarin matuƙar tashi, domin matuƙar idan ta tabbata an yi juyin mulki kamar da sojojin suka sanar, to fa tabbas fa kashin Faransa da kashin Emmanuel Macron ya riga da ya bushe. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, ECOWAS ta bayyana kan cewa a shirye take tsaf domin za ta tura dakarun sojoji domin taimakawa sojojin ƙasar ta Benin domin daƙile yunkurin juyin mulki. Ƙungiyar ECOWAS ta ce a shirye take ta taimaka wa Jamhuriyar Benin da sojoji domin daƙile juyin mulkin da wasu sojoji suka yi iƙirarin sun yi. Matakin na ECOWAS na zuwa ne bayan wani rukunin sojoji sun sanar da kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon a kafar talabijin ɗin ƙasar a yau Lahadi, tare da kafa gwamnatin riƙon ƙwarya nan take. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce ta ɗora wa sojojin alhakin duk wani rai da aka rasa sakamakon yunƙurin nasu na kifar da gwamnatin Patrice Talon, wato dai Kanal Digiri. ECOWAS ta bayyana kan cewa ta ɗora musu duk wasu alhaki, duk wasu rayuka da aka kashe ko kuma duk wasu rai da suka jikata a cikin ƙasar. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta bayyana kan cewa tabbas ba za ta taɓa ƙyale wa'innan sojoji da suka yi yunƙurin kifar da wannan gwamnati ba. ECOWAS ta bayyana kan cewa za ta taimaka wa gwamnatin Benin da al'umma da duk abin da ya kamata, ciki har da aika dakarun ko ta kwana domin kare tsarin mulkin dimokuraɗiyya da kuma 'yancin Benin, a cewar sanarwar da hukumar ECOWAS mai kwata a babban birnin tarayyar ƙasar Najeriya, wato Abuja, ta fitar. Sai dai hukumomi a ƙasar sun ce sun shawo kan lamuran bayan yunƙurin juyin mulkin. A halin da ake ciki na yanzu dai, tuni da hankalin ECOWAS ya gagarin matuƙar tashi akan wannan yunkuri da suka ji akan cewa sojoji sun samu nasarar kifar da gwamnatin ƙasar, inda dai ƙungiyar ECOWAS zai ta bayyana akan cewa tabbas ya zama dole ta tura dakarun ko ta kwana zuwa ƙasar ta Benin domin tabbatar da cewa an kare demokaradiyya a cikin ƙasar. To amma masu sauraro, shin ana ku tunanin menene dalilin da ya sa hankalin ECOWAS da kuma hankalin ƙasar Faransa ya yi gagarumin matuƙar tashi jim kaɗan dai bayan da sojoji suka bayyana kifar da gwamnatin Patrice Talon a cikin ƙasar ta Benin? Shin masu sauraro, ko kun san dalilin da ya sa hankalin ECOWAS ya tashi? Sannan masu sauraro, shin ko kun san dalilin da ya sa hankalin Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya tashi jim kaɗan bayan da suka ji sanarwar kai tsaye? Kai, sojojin nan fa sun yi ƙoƙari, domin fa kai tsaye suka fito a gidan talabijin ƙasar suka sanar da cewa sun samu nasarar kifar da gwamnatin ƙasar, sun kafa gwamnatin riƙon ƙwarya nan take, sannan sun rushe duk wasu gwamnati na ƙasar sun rushe, sannan duk wani kundin tsarin mulkin ƙasar sun rushe, sannan duk wasu jam'iyyun siyasa sun rushe, sannan kuma sun rushe abubuwa da dama, tare da sanarwa a rufe duk wani fili da saukar tashin jiragen sama na ƙasar ta Benin. Sai dai kuma shine kwatsam aka ji wannan sanarwa kai tsaye daga ministan wajen ƙasar, wato Alassane Sa'idu, a bayanin da ya kan cewa an samu rabuwar kawuna, kuma sannan sojoji da suka yi imani za su kare demokaradiyya sun samu nasarar, sojojin da suka yi imani akan cewa za su kare demokaradiyya sun samu nasarar kwato ƙasar Benin din daga hannun wa'innan sojojin da suka kifar da gwamnatin ƙasar. Wanda dai har yanzu dai dubbannin al'umma ne a cikin ƙasar ta Benin suke zama a cikin ɗaɗɗar, inda kuma wasu da dama ke nuna jin daɗin su, inda suka fito kan tituna suna gudanar da murna da kuma gudanar da shagali akan kifar da gwamnatin Patrice Talon da sojoji suka sanar da cewa sun samu nasarar kifar da gwamnatin Patrice Talon a cikin ƙasar ta Benin ɗin. Wanda dai halin da ake ciki da al'umma da dama ne da ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su, musamman ma dai a yunkurin juyin mulkin, inda wasu ke ganin cewa idan hankali ya ɓace, ai hankali ne ke nemo shi. Batun juyin mulkin ƙasar Benin, ko da shirya shi aka yi, to tabbas an yi shi, amma duk wata tasha da za ga ta fito ta ce wai juyin mulki bai tabbata ba, ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Nasarar juyin mulki ita ce, idan ba ku manta ba, duk wata ƙasa da aka yi juyin mulki tana da nasara guda. Na farko shine tabbatar da riƙe shugaban ƙasa.
Kuma har yanzu dai a ƙasar ta Benin, har yanzu dai shugaban ƙasar Benin Patrice Talon bai fito ya yi magana ba. Shin a ina shugaban ƙasar Benin yake? Sannan na biyu kuma, tabbatar da haɗin kai kafin zaɓar guda daga cikin manya-manyan sojoji wanda za a bayyana a matsayin sabon shugaban ƙasa na juyin mulki. Kuma sun tabbatar sun fitar da Tigiri a matsayin shine dai sabon shugaban ƙasar Benin. Sai kuma tabbatar da kama gidan rediyo, talabijin na ƙasa. To an tabbatar da hakan, matuƙar aka sanarwa to juyin mulki yayi, kamar yadda sojoji suka tabbatar da cewa sun yi juyin mulki a ƙasar ta Benin. Duk da dai muna ta samun rahotanni akan cewa wai juyin mulki da aka gudanar a cikin ƙasar, inda wasu ke ganin cewa bai kammala ba, inda kuma wasu ke ganin cewa an riga da an gudanar da juyin mulki. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, gwamnatin Najeriya ta janye jiragen yaƙin da ta tura ƙasar Benin bayan hukumomi sun sanar da cewa abubuwa sun lafa, komai ya daidaita. Domin tuni dai dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya ta tura da sojoji zuwa ƙasar ta Benin, inda Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta yi tir da kuma Allah wadai akan wannan yunkuri da aka yi na kifar da gwamnatin Patrice Talon da sojoji suka yi a ƙasar ta Benin. Amma wai shin menene dalilin da ya sa hankulan Afirka da dama ya gagarumin matuƙar tashi a wannan yunkuri na kifar da gwamnatin Benin da sojoji suka sanar da cewa sun yi? Tabbas akwai abin a zo a duba a ƙasar ta Benin. Kamata al'umma su mai da hankali sosai akan ƙasar ta Benin, domin hankalin Afirka bai taɓa tashi ba bayan da aka yi juyin mulki a Nijar kamar yadda aka yi juyin mulki a ƙasar ta Benin. Domin fa Najeriya ta tura fa da jiragen yaƙi a halin da ake ciki, sannan kuma ƙungiyar ECOWAS ita ma ta tura da dakaru domin daidai su je ƙasar domin ganin sun dawo da demokaradiyya kan turbarta. Tabbas dai wannan al'amari dai akwai abin a zo a gani a ciki, kuma kazalika wannan al'amarin juyin mulkin tabbas.